أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Kusan mun haɗu ne yau haɗuwa ta tara wadda a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Masari Mafita Foundation under Mangal Support Group. Ni sunana Alhaji Wali Sanusi Ma'aruf Alƙali Ƙofar Buga, kuma ni ne shugaban wannan ƙungiya, kuma ni ne shugaban gamayyar ƙungiyoyin da suka yadda za su tafo mu yi wannan abin da za mu yi yanzu. Mun fito ne musamman ba don komi ba, don mu yi nasiha ga junanmu, tare kuma mu yi nasiha ga Malam Alhaji Mahadi Shehu a kan irin cin mutunci da yake yi wa shugabanninmu, a kan irin yarfe na siyasa wanda ya wuce abin siyasa ya koma ga iyaye, wa iyazu billahi. Kusan tun in abu ne aka ce na siyasa ana yi da so, ba za mu iya cewa komai ba. Kowa na da dama na yayi abin da yake ganin zai iya akan siyasa, ko dan adawa ko ta cikin gida ko kuma adawa ko kuma makamancin irin haka. Amma dai muna ganin abu ya wuce na siyasa ya dawo ga iyaye. Ka riƙa faɗan sunan iyayen mutum, kana haɗin sunansu wanda kila kai baka yi wayan sanin wannan sunan ba, wanda sai ka sa ma an binciki tsofaffin da, wanda mu a Katsina muna ganin mun gode ma Allah. Katsina duniya ta yabi Buhari, ta yarda da Janar Buhari mai gaskiya ne a duniya baki ɗaya. Sannan kuma shi Janar Buhari matsayin shi na mutumin kirki ya ɗauko Dr. Aminu Bello Masari ya kuma yaba shi, kuma muka yaba shi, kuma muka yarda da ya yi mulki, ya yi na huɗu a ƙasar nan. Ya zo can wurin ba a samu kowace matsala ba, a taɓa samun shi da magana ta sata ba ko cin amana ko makamancin irin haka. Ya zo aka muka zaɓe shi ya gwamna. Sannan aka ɗauko mataimaki, mataimakin nan dan gaske shi muke ce mashi Buharin Katsina, shi ma ya zo yana yi mashi mataimaki. Aka taho sakataren gwamnatin nan, duk gwagwarmayar da ake ta siyasa ta Katsina da shi aka yi, har Allah ya ba da nasara, ya jagoranci abin aka, Allah ya ba da nasara, ya hau kujera ta SGS. Muka taho mai martaba sarki yana ɗaya daga cikin sarakuna na arewa wanda aka yaba cewa lokacin da ana magana tazarce bai anshi kuɗi ba. Wannan duniya da ta san da wannan, Najeriya ta san da wannan. Mu mutanen Katsina muna murna akan wannan. Amma duka mutanen nan mutum ɗaya ka taho dare ɗaya ka ce mutanen duka ba mutanen kirki ba ne ba, ka kawo abubuwa na matsaloli na suka ka soke su. Muna ji, muna gani, Malam Mahadi, ko da yaushe muna jin ka, mu kuma muna ganin ka. Amma dai lokaci bai yi ba na mai maka magana. Yau ne Allah ya kawo lokaci bayyana ƙungiyoyi ƙarƙashin wannan ƙungiya, bayyana ƙungiyoyi yau na farko, ita ce bayyana mu ta farko, wanda waɗannan mutanen waɗanda aka yarda da su, jama'a suka yarda da su, aka zo aka zaɓe su, suka zo suna wannan mulkin. Su ne komai nama ɓangare na rayuwa ta mulki. Amma yau Malam Mahadi an waye gari, Malam Mahadi ya ɗauko matsalolin waɗannan mutanen ya to ita harka ta mulki. Idan za mu yi tunani mu duka za mu gane cewa mulki in mutum na yi, babu wanda kowaye bai isa ya yi mulki ya gama ba, babu matsala a cikin mulkin shi. Malam Mahadi tun da suka hawa mulki, tun daga Buhari abin da ya kawo har su Dr. Aminu Bello Masari, bai hida alherin mutum ko kwara guda ba. Sai ma gwamnatin ta wuce yake ba haƙuri wa cewa sukar da ya mata ya ba su haƙuri akan abubuwan da suka yi, saboda ga waɗanda sun shigo kuskura da suke yi ya fi nasu.
A bisa ga tattaunawa da muka yi da yadda muka amince, wanda duk ke nan ya taho wakilci, sannan mu tattauna su takwas, wannan ne tara ko wannan ne tara.
Gaskiya.
Wanda muka ya kamata mu fito mu da kwarkwatan mu da mu da kuma duk wanda ke iya shigowa ya shigo cikin wannan abin domin mu zo mu kare mutuncin shugabanninmu, mu kare mutuncin iyayenmu, mu kuma yi wa Malam Mahadi nasiha.
Gaskiya yayi.
Ka wannan abin ka tsaida shi haka nan, in ba haka nan ba tsule kowa akwai kashi. Kai ka san kowa ne kai Malam Mahadi, kuma sannan in ma baka sani ba, in baka san mun sani ba, to kai ma yadda kake daga takarda za mu daga maka takardu na rayuwarka. Kai ma abin da ka wuto da abin da ya faru Kano da abin da ya faru Kaduna da abin da ya faru Abuja da abin da ya faru wata ƙasa, mu ma za mu fara daga yau. Alhamdulillahi, fitowar farko muna nasiha ne gare ka, amma ina so in tabbatar maka da cewa in Allah ya so mun dinga fitowa kenan sai illa masha Allah. To a nan ina yaba ma sauran shugabannin ƙungiyoyi yadda kuka yi ƙoƙari kuka riƙe mu sirri har muka kai zama na tara babu wani mutum wanda ya sani cewa za mu tsaya mu yi abin nan tsakaninmu ga Allah. Ya haɗa kuɗi mu yi zirga-zirgar mu, muke haɗa kuɗin mu mu yi, muke sponsorin kanmu kuma yancin shugabanninmu. Muna fatan don kare mutuncin shugabanninmu, sannan muna kira ga shugabannin ƙungiyoyi da kuma individuals wanda ke ganin cewa yana ra'ayin irin wannan abu, to ya taho mu ci gaba. Ina yi muku kuma fatan alheri.